Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 61. Me ke faruwa a nan? Mummy, kamar na ji kina ambatan inda kai da take. Suka waigo gaba ɗaya suna dubansa yayin da Haidar ya ci gaba da shigowa ɗakin. Idanun Momi na ga Anisa da ke doke tana kuka, ta ci gaba da nuna ta da yatsarta. Ga ta can, Haidar. Anisa ta jima tana ƙulla abubuwa a cikin gidan nan ba tare da mun kai hankulan mu kanta ba. Anisa da duk muka ɗauke ta shashasha wacce ba mu ba al'amarin ta muhimmanci ba. Anisa ita ce ta ƙulla kuma ta wargaza gidan nan. Cikin rashin fahimta Haidar ke girgiza kai yana duban Momi, ya kuma duban Anisa. Sai ya ƙara duban Momi ya ce, "Momi, ban fahimce ki ba." Momi ta ci gaba da jinjina kai. Yau za ka fahimci komai, Haidar, kamar yadda watanni ƙalilan baya na soma fahimta. Ta ci gaba da jinjina kai. A lokacin da na soma zargin Anisa, sai na tafi Kano na dawo da ita gidan nan, don in tabbatar da zargina a kanta kuma na kama ta a hannu. Na karanci Anisa na tsawon watanni, yadda na fahimci ita ɗin ta jima tana son ka. Sannan duk abubuwan da ta aikata da sunan soyayya da take maka ne. Da mamaki Haidar ke girgiza kai. Ni kuma? Anisa? Anisa ke so na? Momi, kin kuwa ji me kika ce? Momi ta jinjina kai. Ni ma ban yadda ba sai da na gano abubuwan da ta tafka duk da sunan tana son ka. Bayan na gano hakan sai na nuna mata ina tare da ita 100%. Na kuma nuna mata tana da goyon bayana, zan maka umarni da ka aure ta. Na yi wasa da tunaninta kamar yadda ta jima tana yi da namu. Har na samu da binciko inda wannan ƙawata ta take. Dan ban mance wata rana da suka ƙulla Ummul Tugu ba su biyun. Har na yi wa ƙawata ta iyaka da gidan nan. Mami ta ci gaba da jinjina kai. Anisa ce ta zuba Ummul poison a turare don ta kashe ta cikin sanyi, sannan ta ɗora laifin a kaina. Anisa ita ce ta yi sanadin haɗarin motar da ya faru da ku kai da Ummul, don ta kashe Ummul ta cire ta daga cikin rayuwarka. Anisa ita ce ta yi sanadin mutuwar aurenka da Ummul, wacce ba na haufi bakinsu ɗaya da waccan azalima da ta aure ka ta hanyar asiri. Anisa ta san inda Ummul take tsawon wannan lokacin. Sannan sai Momi ta yi shiru tana ci gaba da huci. Sannan tana sane da cewa Ummul tana da ciki har ta shiga watan haihuwarta. Duka Anisa na sane da wannan tsawon lokacin nan. Gumi ne ke gangaro masa tun daga tsakiyar su masa har zuwa goshinsa. Ga jijiyoyin jikinsa da ke kuma mimmiƙewa. Ya saki ƙaramin briefcase ɗin da ke hannunsa yayin da ya ga wani duhu ya gifta ƙwayar idanunsa. Anisa ta so ja da baya tana hawaye tana girgiza kai ganin Haidar gaba ɗaya ya rikice ya sauya mata. Cikin rawan murya tana jin jiki take faɗin, "No Haidar, no please. Haidar, Haidar, don Allah ka yarda da ni. Na yi komai ne don ina son ka. Ban yi nufin na cutar da kai ko Momi ba. Wallahi na yi komai ne saboda ina son ka. Kuma wallahi ban taɓa haɗa baki da Darin ba. Sannan" Bata kai aya ba Haidar ya shaƙo ta da iyaka ƙarfinsa yana wani irin huci. "Zan kashe ki. Na rantse sai na illata ki." Wani irin huci kawai yake yana shaƙe wuyan Anisa har sai da Momi ta soma ƙoƙarin janye shi. Ba za a kira abin da ke tsatsafowa daga idanunsa hawaye ba, sai dai tsananin ruwan ƙunan zuciya. "Faɗa min, ina matata take?" Ya yi magana gumin da ke tsatsafowa ta kowane ƙofar gashi da ke jikinsa na ci gaba da gangarowa. Anisa ta soma sosa wuya da kyar tana taron azaba tana faɗin, "Zan faɗa maka, don Allah ka sake ni. Faɗa min yanzu." Ya kuma faɗi yana fidda huci kamar zaki. Tana Bauchi. Momi ta dube ta da mamaki. Bauchi. Anisa ta ci gaba da jinjina kai ga gumin azaba da ke wanke kumburarriyar fuskarta da ta sha tafin Momi ba adadi. "Bauchi wajen wa? Wa ya kai ta Bauchi?" Cewar Momi. Anisa ta ci gaba da jinjina kai daga durƙushen kamar marainiyar kyanwa. Wajen mahaifiyar Hisham." Hisham? Momi ta maimaita cikin tsananin mamaki da ruɗani dan ta rasa tuna waye ma Hisham. Yayin da Haidar ya mutuwa tsaye yana nanata abin da Anisa ta ce cikin kwanyarsa. "Waye Hisham kuma?" Momi ta tambaya. Anisa ta yarfe gumi da hawayen da suka gauraye mata fuska. "Hisham abokin Haidar. Ban san dalilinsa ba, amma ya jima yana bibiyar Haidar da ahalinsa da sharri. Kuma bakinsa ɗaya da Darin. Tare suke ƙulla komai tun kafin na haɗu da Hisham. Hisham has been shadowing Haidar for quite some time. Tun kafin Ummul ta shigo rayuwarka." Kalmar shadow da Haidar ya ji ta ambata sai ya tuna masa wata rana da ya taɓa jin Darin tana waya da wani wai mai suna Shadow.
Ko da ya tambaye ta, sai ta ce uncle ɗinta ne. Murya Anisa ta kuma da kado don kunnensa.
Sannan ko da Ummul ta shigo rayuwarka, sai akalar yaƙinsa ta koma ga ƙudurin raba tsakaninku. A cewarsa shi ya fara ganin Ummul ya kuma fara santa kafin Haidar. Ni kawai na yi tarayya da shi ne don cimma burina na mallaka Haidar, kamar yadda yake so ya mallaki Ummul. Kuma ya ɗau alwashin raba Haidar da Ummul ko ta wani hali.
Juya da Momi za ta yi, bat suka nemi Haidar a wajen suka rasa. Anisa ta soma ƙoƙarin miƙewa tana neman gafarar Momi. Momi ta nuna ta da ɗan yatsa. "Kika kuskura kika motsa daga inda kike, sai na sa an canza miki kamanni da duka. Munafuka a zalima." Lena ta dubi Momi ta ce, "Amma ai ni zan iya tafiya ko?" Bata rufe baki ba sai ganin wasu mata guda biyu sanye da kayan 'yan sanda sun shigo ɗakin tai. Ma'aikaciyar gidan na directing ɗinsu. Momi ta nuna musu Anisa da Lina ta ce, "Arrest them." Anisa ta sa hannu biyu a kata kurma ihu tana faɗin, "Momi, ki man rai. Ba zai yi ki tura ni gidan yari ba. Ni yarki ce. Ba za ki min haka ba, Momi. Wayo, na shiga uku ni Anisa."
Lina ta katse ta. "Ba ke kika shiga uku ba Anisa, ni kika jefa a uku. Allah ya isa ban yafe miki ba. Yau ga inda bakin shashancinki da son zuciyarki ya kai mu. Wayo ni Lina. Guba kawai na kawo, ba ni na zuba a Ummul ba."
Yar sanda ta sake Lina tana faɗin, "Kya ƙarasa bayanin ki a station. Shige mu je." Ta ƙarashe tana hankaɗe ta. Haka aka ta sakiyar Anisa da Lina aka wuce da su police station. Tun da ya fice yake sharara gudu a kan kwalta, waya manne a kunnensa na hagu. Sadis ya kira. Sadis na ɗaga, Haidar ya ce, "Ina buƙatar plane ticket to Bauchi yanzu yanzun nan." Bai kuma tsaya sauraron Sadis ba ya katse kiran yana ci gaba da tururi. Fuskar Hisham kurin yake hangowa. Ya yarda da shi, ya aminta da shi. Ta yi hakan za ta kasance? Hisham, Hisham fa, mutumin da babu komai a tsakaninsu face zallar gaskiya, yadda da amana. Laifi ne ka aminta da mutane? Ta yi hakan za ta kasance? Ya ci gaba da girgiza kai yana ganin abin da ya kama a mafarki, ba dai Hisham ɗin shi ba. Babban abokin shi, mutumin da ya aminta da shi sama da kowa a duniya, ciki har da iyayensa, kafin alaƙarsa ta gyaru. Ya limshe idanunsa yana mai kuma ware su tar a daidai lokacin da ya shigo kamfanin. Securities na gaida shi, ko zarafin amsa su bai yi ba, ya tambaye su ko Hisham ya shigo kamfani. Nan suka sanar da shi bai shigo ba ma gaba ɗaya a rana. Haidar ya jinjina kai kafin ya sa kai ya nufi cikin ginin kamar zai kifa ƙasa. Duk wanda ya gan shi ba shi hanya kawai yake. Yanayi ne da za su ce sun kwana biyu ba su gan shi a cikin irin shi ba. Ko a zamanin baya da yake samun saɓani da mahaifinsa, bai shiga cikin irin yanayin da suka gan shi ba. Kai tsaye ofis ɗin Hisham ya nufa. Ya soma takuwa cikin ofis ɗin yana tuna farkon haɗuwarsa da Hisham. Motarsa ce ta tsaya masa a wajen gari. Hisham ya taimaka masa, daga nan suka ƙulla zumunci. Nan Hisham yake sanar da shi neman aiki ya kawo shi Abuja, kuma architect ne shi. Haidar ya ce ai kuwa ta zo gidan sauƙi saboda mahaifin shi yana da construction company. Don haka ya sa wa ransa ya samu gurbin aiki a ƙarƙashin kamfanin mahaifinsa mai suna Maitama Builders. Nan take duduba takardun Hisham kuma ya ga ya cancanta. Hakan ya sa babu ɓata lokaci Hisham ya samu gurbin aiki a kamfanin. Hisham ya yi ta murna har da hawaye yana faɗin Allah ne amsa kokensa shi da mahaifiyarsa ya turo Haidar cikin rayuwarsa. Don ya jima yana neman aiki bai samu ba. Shi maraya ne, mahaifinsa ya rasu tun yana ƙaramin yaro. Mahaifiyarsa ta sha wahala sosai sannan ta yi ɗawainiya da shi tun yana ƙarami. Ya gode Allah yanzu zai share mata hawayenta da izinin Allah. Tabbas ba zai taɓa mance halaccin Haidar a gare shi ba. Ire-iren kalaman Hisham kenan wanda ya sa a koda yaushe yake ma Haidar ɗin nasiha game da bin iyaye. Hisham ya jure wa duk wata rigima Haidar. A cewarsa bayan hajjarsa bai da wanda ya fiye masa Haidar. Wanda hakan ya sa suka kulla abota sosai har ta zarce ta koma amintaka. Haidar ya yarda da shi dan abu ne mai wahala ka gan shi da wani aboki idan ba Hisham ɗin ba. Haidar ya numfasa haɗi da ɗaukan wani ɗan ƙaramin hotonsa da aka saka a cikin ƙaramin frame suna tsaye a wani construction site aka musu hoton ba tare da saninsu ba. Cikin shiga irin ta ƙwararrun magina. Idan ka gansu gwanin ban sha'awa. Hisham ya ji daɗin hoton, ya ƙaunaci hoton, wanda hakan ya sa ya aje hoton cikin frame ya jere shi a ofis ɗinsa. Idanunsa suka ƙara rinewa sosai yayin da yake kallon hoton yana tuno rayuwarsa daki-daki da tsawon lokacin da Hisham ya kwashe yana munafuntarsa. Wayar salularsa ya ciro ya kai kan lambar Hisham ɗin yana kallo. Yana jin kamar ya daki wayar lambar ta tarwatse. Lokaci guda ya dialing, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Bugu biyu, a na uku Hisham ya ɗaga duk a birkice yana tambayar Haidar yaushe ya dawo ƙasa. Haidar ya ce, "I just landed. Ya na ji muryarka haka? Lafiya kuwa?"
Na zo kamfani baka nan. Hisham ya kuma shafa goshinsa yana furzar da huci. Bai sani ba sai jiya bakinsa ya furta, "Ina teaching hospital can Bauchi, na kawo ‘'yar uwata." Munafiki, Haidar ya furta a zuciyarsa yana fidda huci. A fili kuma ƙarfin hali ya ce, "'Yar uwarka kuma? Dama kana da ‘'yar uwa? Na zata Hajja ce kawai." Yana magana yana ƙoƙarin da na kansa, dan ba zai ba Hisham wata ƙofa da zai gane ya san me ke faruwa ba, har sai ya isa inda yake ya cafke shi a hannunsa. Sai dunƙule hannunsa ɗaya yake yana murza saboda yadda zuciyarsa ke masa zafi. Hisham ya rintsa ido yana tuhuma kansa me yasa zai ce wa Haidar ‘yar uwarsa ya kawo. Tsaba a burkice yake, bai san ya sabata baki ya furta haka ba. Ya rintsa idanunsa da ƙarfi ya soma kame kame. "Eh, eh, ‘yar uwata ta nesa ce. Sun rabu da mijinta, tana zaune a gidan Hajja. To ga haihuwa ta zo mata. Tun safe muke asibiti, har yanzu bata sauka ba." "Haihuwa?" Haidar ya ce zuciyarsa na tsananta bugu. Yana tuna cewa da Anisa ta yi Ummul na wajen mahaifiyar Hisham kuma ta shiga watan haihuwarta. Haidar bai ƙarasa sauraron Hisham ba ya fice yana huce, idanunsa suna kuma rinewa kamar zai kifa ƙasa. Mota ya shige ya nufi hanyar airport. Yana tafi a hanya wayar Sadis ta shigo masa. Dan Sadis ɗin ke sanar da shi jirgin Bauchi ya riga ya cika kuma gaba yake da tashi. "Ban damu ba Sadis, kawai ka tabbatar an sama min waje a cikin jirgin nan. Dole in tafi Bauchi yanzu yanzun nan." Yana gama faɗin haka ya katse kiran yana jin kamar ba zai isa ba. Bauchi. A can teaching hospital kuwa, ɓangaren masu haihuwa, hannayen Ummul riƙe cikin na Hajja, ta gama galabaita sosai. Hawaye take tana girgiza kai tana duban Hajja.
"Ki kira min Umma dan Allah. Dan Allah ki kai ni wajensu. Ki kai ni na ga Abbana. Ki kai ni na nemi yafiyarsa Hajja. Mutuwa zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kar ki bani na mutu a nan. Kar ki bani na mutu ban nemi yafiyar iyayena ba. Hajja, ki kai ni wajen Umma da Abba. Ba zan iya mutuwa yanzu ba. Abba, na tuba. Umma, dan Allah ku yafe min. Na yi kuskuren ƙaurace muku. Na tafka kuskure. Ku yafe min dan Allah."
Ta kuma ƙanƙame hannun Hajja. Cikin rarrabewa kalamai take furta,
"Dan Allah ki ce su yafe min. Ki sanar da su ina ƙaunar su. Ki roƙar min iyayena gafara Hajja. Ko zan samu sassauci da rahamar Ubangiji."
Ta kuma rintsa idanunta.
"Bayana, Hajja, wayyo Umma ki yafe min, bayana."
Jikinta ya kuma sakewa, nishin ma ya daina fita. Hajja na ƙoƙarin kwantar mata da hankali yake faɗin, "Ba za ki mutu ba insha Allah Ummul. Za ki haihu lafiya da izinin Allah. Za ki roƙi Umma da Abba yafiya da bakinki." Ta kuma ficewa a kiɗima kiran likitoci dan sun sanar da ita ba su ga wani complication da zai iya hana Ummul ɗin haihuwa da kanta ba. Shi yasa ba su yi yunƙurin yin CS ba. Hisham ya nufo Hajja a firgice yana tambayar ta ko Ummul ta haihu. Hajja ta girgiza kai tana faɗin likitoci za ta kira, don ita kanta lamarin ya so ma ba ta tsoro. Gwara kawai su zo, idan ma aiki za su mata a yi mata, amma ta riga ta galabaita. Hisham ya shafe fuskarsa yana girgiza kai yake faɗin, "No, no Hajja. Dan Allah ki sanar da ni Ummul za ta iya haihuwa lafiya. Ba zan rasa Ummul ba. Na rasa ta sau ɗaya, ba zan bari ta sake kubce min ba." Ya kuma dafe kansa a kiɗime kamar wani sabon kamu yake faɗin, "Wai ina doctors ɗin suke ne? Wannan wani irin rashin ƙwarewar aiki ne? Me yasa tuntuni ba su cire cikin ba? Ban damu ba ko jaririn ya rayu ko kar ya rayu. Matuƙar Ummul za ta kasance cikin ƙoshin lafiya, ban damu a rasa wannan jaririn ba." Cikin tsananin mamaki Hajja ke dubansa. Ta sani ya taɓa son Ummul kafin ta yi aure, amma maganganun da ke fita daga bakinsa ya haifar mata da tsoro da ruɗu. Gani tai kamar ba Hisham ɗinta ba, kamar wani ne daban take gani tsaye a gabanta. Kasancewar halin da ta baro Ummul ɗin ya sa ta janye jiki ta shige bata bi ta kansa ba, amma tsoron da mamakin bai bar jikinta ba. Bayan shuɗewar wani lokaci, Hajja da likitoci guda biyu suka nufi kan Ummul yayin da Hisham ya ci gaba da safa da Marwa daga waje, ya kai mari ya kai goro, yana faɗin ba zai rasa ta ba. Yana tsaka da safa da Marwa ya ji wata murya daga bayansa ta ambaci Shado. Zuciyar Hisham ta yi wani irin tsinkewa, ya ji kamar an aje masa guduma. Jinin jikinsa kamar ya tsaya cak ya daina circulating. Da ƙyar ya soma ƙoƙarin karkato jikinsa. Jiyowa da Hisham zai suka yi ido huɗu da Haidar cikin yanayin da ba zai iya fasaltawa ba. To fa, yau ga Shado ga Haidar ga kuma Ummul akan gwiwa. Ko ya za a wanye? Girgiza kai Hisham yake a hankali ganin yadda Haidar ke fidda wani irin huci yana dubansa da ranannin idanunsa. Ya san da yadda aka yi Anisa must have screwed him up kamar dai koyaushe. A hankali Hisham ya soma takuwa ga Haidar wanda har lokacin dubansa kawai yake ba tare da ya ce komai ba.
Hisham ya soma ware hannayensa a hankali kamar mai shirin yin saranda. Duk abin da zuciyarka take sanar da kai, ina fata za ka saurare ni. Na san zuwa wannan lokacin ‘yar uwarka Anisa ta gama ɓata sunana a idonka. Haidar, na san matarka Ummul Khairi tun kafin ka haɗu da ita. Sai dai ban san ita ce matarka ba har sai bayan da kuka rabu, a lokacin da na fahimci ‘yar uwarka Anisa na neman rayuwarta. Ya ɗan numfasa yayin da Haidar ke duban sa, fuskarsa na kuma rinewa. Yana kuma dunƙule hannuwansa, zuciyarsa na ci gaba da zogi haɗi da tafarfasa. Hisham ya ci gaba. Haidar, ko me Anisa ta sanar da kai, ka sani na yi ne don na baka kariya, matarka da kuma ɗanka. Anisa za ta kashe su kamar yadda ta kashe Darin. Anisa mahaukaciya ce, Haidar. Za ta iya aiwatar da komai don cika burinta. Don ta mallake ka za ta yi komai. Ta bi ta kan Darin wacce ke ɗauke da juna biyunka a jikinta. Na ji tsoron irin hakan zai iya faruwa da Ummul Khairi da abin da ke cikinta. Shi yasa na barta a wajen da za ta samu kariya. Yadda Anisa ba za ta cin mata cikin sauƙi ba. Yadda ba za ta kashe ta ita da abin da ke cikinta ba, kamar yadda ta kashe Darin da abin da ke cikinta. Bai kai aya bai ji saukar naushi a bakinsa, wanda sai da ya kai shi ƙasa. Haidar ya sa dukkanin hannayensa biyu ya ca kuma shi yana fidda huci. Ya ci gaba da faɗin, har rashin kunyarka ya kai haka? Ka gaya min waye kai? Faɗa min waye kai ne, kai ɗin waye? Me ya kawo ka cikin rayuwata? Ka amsa min!
Ya ƙara shi yana kuma shaƙe Hisham kamar zai aika shi lahira. Ya ci gaba da jinjina kai yana fitar da huci.
Ban damu da kasuwancin ba, duk wani ɓata sunan kamfani da kai da duk wata asara da ka jawo.
Ya ci gaba da jinjina kai yana fidda huci.
Amma ka ƙetare iyaka lokacin da ka zaɓi ka saka matata a cikin shirinka.
Ya ƙara shi yana kuma kai wa Hisham naushi a hanci. Ya kuma ca kuma wuyan Hisham ɗin yana wani irin huci.
Kai har ka isa ka kalli matata? Har ka isa ka saurari muryarta? Har ka isa ka je kusa da ita? Ɗan iska kawai.
Ya ƙara shi yana gwara kan Hisham ɗin da goshinsa har sai da ya kai shi ƙasa. Kasancewar wajen amenity ward ne yasa babu zirga-zirgar mutane sosai. Da kyar Hisham ke nishi daga nan inda yake duƙe a ƙasa. Haidar ya kuma ca kuma shi ya miƙar da shi tsaye yayin da ruwa ke ta tsatsafowa daga ko'ina na mahudar gashin jikinsa.
Ta ya za ka ci amana ta irin haka? Na baka komai, yarda ta, abota, har aiki na baka. Kai ƙarewa ma na kira ka da ɗan uwana.
Da kyar Hisham ke iya furta,
Haidar, wallahi ka yadda da ni. Ka yadda da ni, wannan duka da shirin Anisa ne. The moment da na ji shirinta a kanka, sai na fahimci kai da ahalinka kuna cikin haɗari saboda ita. Ita da bakinta ta faɗi ta yi attempting kashe Ummul lokacin da ta zuba mata guba a cikin turare. Na san baka mance wancan lokacin ba. Kaga idan har ta yi attempting ɗin kashe ta tun a fari, ashe har ta rayuwar Ummul Khairi da ma jaririnka da ke cikinta. Yar uwarka danja ce. Anisa ita ta aikata maka komai, kuma na tabbatar bakinta ɗaya da Darin. Kuma shi sa ta kashe Darin, saboda sun yi tarayya ita da Darin ɗin wajen son abu guda, wato kai.
Cikin ɗacin rai Haidar ya kuma kaiwa bakinsa naushi, hawaye hatsatsafowa suke daga idanunsa. Ya kuma shaƙe Hisham sosai yana faɗin sai ya kashe shi tunda har ya je kusa da matarsa. Sai Hisham ya soma dariya yana girgiza kai.
Amma ita ba matarka bace a halin yanzu, Haidar. Saurara ka ji da kunnuwanka.
Daidai na ya ji sautin kukan jaririya da kido don kunnensa ya karaɗe wajen gaba ɗaya. Cak Haidar ya dakata da abin da yake yayin da Hisham ya ci gaba da murmusawa. Jini na bin bakinsa da hancinsa.
Ɗanka ne aka haifa, Haidar. Ka datse aurenka da Ummul a watanni 3 a farkon aurenku. Haihuwar ɗanka ya tabbatar da cewa Ummul Khairi ta gama aurenka, Haidar.
Duban shi Haidar ke yi kamar mutum mutumi. A hankali ya sake wuya rigar Hisham, ya ɗago yana duban mata da ke tunkaro inda suke, ga jariri sabon haihuwa runguma a cikin hannunta. Idonta na kan jaririn da ke hannunta da murmushi a fuskarta take furta, Hisham, Ummul ta sauka lafiya, alhamdulillah. Sai kawai ta ja birki a kalamanta sakamakon hango fuskar Hisham da ta yi jina-jina. San bata kula da matashin da ke tsaye a gefen Hisham yana kallon jaririn da ke runguma a cikin hannunta cikin wani irin yanayi ba. A yayin da Hajja ke nufo ɗanta da ke duƙe a wajen, fuskarsa na ɗigar da jini. A daidai wannan lokacin Haidar ke nufo ta yana duban ɗansa da ke riƙe a cikin hannunta. Ƙarasowar da Hajja za ta yi, sai ganin hannun wani matashi ta yana ƙoƙarin amsar jaririn da ke hannunta. Hannayen kawai ta kalla, zuciyarta ta yi wani irin yankewa. Zuciyarta na buga take duban hannayen har zuwa fuskarsa, yayin da Haidar ke duban jaririn, cikin rawar murya ke faɗin, ɗana. Cak Hajja ta ɗago tana duban matashin, take zuciyarta ta yi wani irin yankewa, dan ba kowa ta hango ba face fuska Aliyu Mai Tama da kuma matarsa Kwaise. Ta yi tsaye cak ba tare da ta iya wani kataɓus ba, har sai da Haidar ya amsa jaririn cikin hannunsa. Ya ƙura jaririn ido,
Yana jin ƙwalla na ciko idanunsa. Kyakkyawan yaro mai kamanninsa sak kamar an tsaga kara. Ya sumbaci yaron yana lumshe idanunsa. A lokacin ko motsi Hajja ta kasa yi, yayin da Haidar ya nufi ƙofar da ya ga matar ta fito rungume da yaron ba tare da ya kuma bi ta kan Hisham da mahaifiyarsa ba. A hankali Haidar ya tura ƙofar ɗakin. Can ya hango ta tana kwance akan gadon asibitin, idanunta a lumshe kamar mai bacci. A hankali ya furta "Kairi." Sannan ya soma takowa gare ta, jaririn na makale a cikin hannunsa. Ya ƙaraso har gaban gadon da take kwance, ya ƙura mata ido sosai yana dubanta. Fuskarta ta yi fayo duk da ɗan jiki da ta ƙara, wanda bai wuce yana da nasaba da haihuwar da ta yi ba.
To fa, sabon lali. Yanzu ne Haidar zai yi neman aure na gaske, tunda dai Ummul ta fita daga idda. Sai dai abin tambayar a nan shine, ta ina zai fara? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za a kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.